الله الرحمن الرحيم. سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo masu yawa su ƙara tabbatar ma Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ba mu rayuwa da lafiya da samun dama ta dawo wannan majalisi domin ci gaba da karanta littafinsa da kuma bayyana sa gwargwadon fahimta. A wannan dare na 12 a yayin da muke da azumi 11. A bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ko ga watan 4 na miladiya ta ɗan Maryam shekara 2023. Muna dai a cikin Suratul Rahman. A karatu a jiya mun kwana kan aya ta 35 ko? Aya ta 35. Kenan yau za mu tashi akan aya ta 30 da Shida ko da shida mu a kwana. Mun kwana kan aya ta 36, za mu tashi akan ta 37 insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora a cikin abin da za mu karanta da bayyanawa. Mu faɗi abin da yake shine daidai da Allah ke so kuma ya yarda da shi, ya kare harasanmu daga karanta ba daidai ba ko bayanin ba daidai ba. Al-Ramma, bismillah.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Na'am. A ita dai wannan sura bayanin ta ya gabata cewa Allah na lissafa ma bayansa ni'imomin da ya masu ɗaya bayan ɗaya. To yanzu kuma za a jayo hankalin mutane ga kowannensu ya mai da hankalinsa cewa wata rana na zuwa, wadda ranar nan wato ababen al'ajabi za su faru. Daga cikinsu shine Allah ta'ala yake cewa fa'izan shaqqatis sama'u fakanat wardatan kaddihan. Kuma idan sama ta tsage, ai linuzulil mala'ikati yawmal qiyama, saboda saukowar mala'iku a ranar alƙiyama, sanda mutane za su haɗu a gaban Allah, awa kowa hisabi, a ƙididdige masa ayyukan da ya kowane iri, da na ƙwarai da waɗanda ba na ƙwarai ba. Fakanat wardatan, za ta kasance ita wannan saman jajawur, kaddihan, kaman jemamman fata, haka za ta koma. Ka san ko akwai magana, yadda ka santa can sanin da kai mata ba haka take ba, amma yanzu kuma ta koma yadda ta koma. To dole ko akwai tashin hankali a cikin wannan yanayi. Sami bayan haka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala dai shina tambayar ku, ku mutane da aljannu, daga cikin tarin ni'imomin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyanawa, wace ta daga cikinsu wadda yake ba gaskiya ba, wace ta abba gaskiya ba, wace ce kuke karyatawa da ita, har yasa Allah ya ce ku yi abu kaza ku ƙi, ku bari ku ƙi bari?
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Fa yawma izin, ita wannan rana da sama za ta tsage saboda saukowar mala'iku, la yus'alu an zambihi insun wala jan, ba a tambayan mutum laihinai, haka ma aljani. Ba a tambayan mutane, ba a tambayan aljannu laihinsu, ba sai an tambaye su ba, saboda shi Allah da ya san laifukansu, ga littafansu da a hannun matsara, ga hujjoji nan birjik, ba sai an tambaye su ba.
Allah ya san aikin kowa, da ɗan ƙarami da babba, da wanda ya yi da ɓoye da wanda ya hito ga sarari ya aikata, dukkaninsu Allah ya san su. Ba wanda bai sani ba, kuma babu wanda yake mancewa, ba sai an tambaye su ba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To da wacce ni'ima ta daga cikin ni'imomin ubangijin ko ya ku mutane da aljannu kuke karyatawa? Wacce ta daga cikin su? Babu ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah kai ya mana da muke karyatawa. Bal gaskiya da godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Allah muna daɗa gode ma. Allah ka ƙara muna ni'ima.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Na'am. Yu'rafu al-mujrimuna bisimahum. Ana fahimtar masu laihi da alamominsu. Da alamominsu a na sawadul wujuh. Masu laihi in an tashi alkiyama za a gansu huskokinsu baki kirin. La hawla wala quwwata illa billah. Da baƙaƙen huskoki da idanu wata kala daban, jawur, fuska baka, ido jawur, bula-bula, haka dai haka za a gane su. Ko kuma wato yadda hankalinsu yake tashe, suna cikin baƙin ciki da damuwa waɗanda ba su da ma'auni. Ai ko nan duniya in mutum ya shiga cikin wani rikici, in ka kalli huska ta kallo guda haka mata sai ka ɗauki. In ka sake ƙarawa to yanzu aka san lallewa ne yana cikin damuwa. To ka san kenan akwai tashin hankali. Sai dai kowace kala ta kuma wannan shi abba za ka iya gane ba. To a nan duniya kenan ɗan abin da ke iya jaraba da ɗan adam ke iya samu. To balle lahira inda ya san babu gaba babu baya, sai dai wanda Allah ya so ya yi da shi. To za a fahimce su. A fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam, a ran nan za a kama makwarkwadin nan su, gashin tukullumarsu nan inda aka ce maɗiga, wannan gashin za a kama su a naɗake su da ƙawahunsu ƙasa za a kama sai a lauye su, a nan za a kama su. A game da ƙawafuwa can ƙasa, a game su da gashin kan a ɗaure su. Sannan sai a ba mala'iku umarni a ce to a wurga su a cikin wuta. Subhanallah, subhanallah. Allah ya kare mu daga azabar wuta. Wato a cikin wulaƙanci kenan. Me ya kai su can? Ana ta kwatanta musu Allah, su dawo su bauta ma Allah shi ɗai, kar su haɗa shi da kowa. Amma sai suka ƙi. Suna ganin kamar ana so a yi musu wayo ne a raba su da abin da ransu ya ƙawace musu da shaiɗan. To ran nan za su gane ashe ba haka ba, gaskiya ce tantagarya ake kiransu zuwa gare ta, cewa su dawo su yi ma Allah bauta shi kaɗai, kar su haɗa kowa da shi a cikin bautarsa. Saboda duk wanda ya aiki ya haɗa Allah da wani a cikin bautar Allah, to shi Allah ya barranta daga wannan ibada, babu ruwa ne da ita.
Mutum wanda bai gane ba har mutuwa ta same shi haka nan, to sai an zo lahira ne zai tashi ya zo ya karɓi sakamakonsa, a ce mai a'a, ina ka je yau don wanda ka yi inda yake ka tai can ya baka. Shi kan Allah bai biyan wannan aiki don ba a yi don shi ba. A shi yasa shirka take da matsala. Ya Allah, ka taimake mu, duk abin da za mu yi ya zama muna yin su don neman yardarka ne. Sai mi gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Har wa yau dai, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin da an kalli sawa muku da Allah ya yi muku, ya ku mutane da aljannu, kuke karyatawa? Babu abin da wato mutane suke karyatawa daga cikin ni'imomin da ka yi ya Allah, babu su, saboda dukkaninsu gaskiya ne, a fili suke, babu wanda sai an yi bida. Duk wanda an ka faɗi, mutane da aljannu sun san su. Godiya ta tabbatar maka ya Allah. Sai mi gaba.
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
To a wannan lokaci abin da za a gaya ma wato masu laihi lokacin da kiyama ta tsaya, an yi hisabi an gama, yanzu kowa zai tafi gida ne. To su waɗanda suka zama butullai kan ni'imomin da Allah ya masu, an sa su gaba zuwa wuta. Sai an zo sai a ce musu: hazihi jahannamu allati yukazzibu bihal mujrimun. To wannan ita ce wutar, hazihi gata, wannan ita ce jahannaman nan da ake muku gargaɗi game da ayyukan da kuka yi, kar su kawo ku a cikin ta. To gata nan, can kuna ce a ƙarya ne, ai babu wanda ya zo ya gano, ai daga duniya sai Kaduna. Eh, kwan mutu ai shi na duniya ta ƙare gare shi. Eh, haka ne, duk wanda ya mutu shi na duniya ta ƙare maka. Haka haka zuwa dai har ta ƙare gaba ɗaya. Amma dai gaskiya ne, Allah ya yi tanadin aljanna, ya yi kuma tanadin wuta. Aljanna ga waɗanda sun ka bi umarninsu suka mai bauta shi kaɗai. Wuta ko ga waɗanda sun ka tara shi da wani a cikin ibadarsa. Suna nan, ba sai an zo ba ne za a yi su, a'a, suna nan an yi su an ajiye. To shine sai a ce musu to ga ta nan. Afa sihirun haza am antum la tubsirun? Ko kuma dai ku ne ganin ku ya samu matsala, ko ku ne dai ba ku gane ba, ga ta nan. To za a gwada musu ita a su masu laihi, abin da za a ce musu kenan. Eh, ga ta nan suna gani, su kalle ta kallo, a tare da cewa ko can sun sani a duniya ana ce musu akwai ta, akwai ta, za a shige ta, duk wanda bai yi ma Allah bauta ba, shi kaɗai ya haɗa shi da wani, zai shige ta. Sun ka ce a kai, ku tai ku ta sha'aninku. Eh, to an yi ta sha'anin kuma sha'anin ya ƙare, yanzu ga ta nan. Sai mi?
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Na'am. Yatufuna bainaha, za su ɗora zagaye tsakanin jahannama wa baina hamimin an, da waɗansu irin ruwa waɗanda sun ka kai gaya a tafasa, suka kai gaya da zafi. Hamimin an, ruwan zafi tafasashi, an, waɗanda sun ka kai makura a wurin tafasa.
Ga wuta, ga ruwan zahi. Banda ana cikin wuta, kuma ga ruwa ana zubawa a samansu, yusabbu ala wujuhihim, ana zuba musu ruwan bisa ga huskokinsu, huskokin kuma suna narkewa. La hawla wala quwwata illa billah. Duk sanda an ka zuba shi sai naman ya rede gaba ɗaya, kuma Allah ya mai sake mai da shi, ana zubawa shi na redewa, ana mai da shi. Liyazuqul azab, saboda dai su ɗanɗana azaba. Wannan da an kai ta musu gargaɗi game da ita tun suna duniya da lafiyarsu da halinsu da komai, babu abin da Allah bai musu ba na ni'ima. Suka yi fatali da wannan magana har ga sunan sun iso a wurinta. Allah ya gafarta mana. Sami.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Da wace ni'ima ta daga cikin ni'imomin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma mutane da aljannu suke karyatawa? Wace ta daga cikinsu? Ni'imomi ga sunan na Allah. Kai ɗan adam, idan ka yi zamna kai ta lisahinsu ba ka iya lisawa su. Har da aljannu duk a taru ai ta lisahin Allah ya muna kaza, Allah ya muna kaza, ba su yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk in kun zauna kun ta taimaka ma juna akan alisa ni'imomin da Allah ya ma bayansa, ba za su iya lisawa su ba. Wannan ana ɗebowa ne ana faɗa muku, kuma duk wanda an ka faɗi da gaske ne, babu abin da na ƙarya a cikinsu, duk gaskiya ne. Allah kai ne abin godiya. Sai mi?
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Na'am, ya tabbata ga wanda duk ko ga waɗanda duk suka ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangijinsu. Me ya tabbata musu? Jannata, aljannoni guda biyu. Sun tabbata gare su. Ranan da mutum yana jin tsoron yaya wannan rayuwa take, ga abubuwa nan ta kace me, babu inda ke da daɗi, ruwan zahi ne baku da gehe, duk inda ka yi ɓarnata ga ta nan, kullum cikin tashi hankali kake, kana jin tsoron shi in ka tsayo a gaban Allah mi a gare ka, wani tanadi gare ka, abubuwa ga sunan, mutum na jin tsoron wannan. To duk wanda yake jin wannan tsoro tsayuwa a gaban ubangijinsa, shina ganin aikin da ya aikata ma Allah ba komi ba ne, to yana da aljanna biyu. Aha.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Aljanna ga guda biyu, wato Allah subhanahu wata'ala ya kera su kera da kayan daraja da zinari da azurfa, da su an ka kere wannan aljanna, kuma kira ce ta kun fayakun. Allah Tabaraka wa ta'ala kawai yadda ya so haka suke, da kuma waɗannan kayayyakin masu daraja a duniya. A duniya ba abin da ya kai zinare da azurfa daraja. Duk kuɗin da a duniya, wato jikokinsu na naira da ka kashi wakiliyar zinare ce, wakiliyar azurfa ce a wasu ɓangarori. Su duk kuɗin da aka kashewa a duniya wakilai ne kawai na wayan nan. Babu abin da kai su daraja, su ba kowa ka ganin su ba, sai suwa ne da suwa ne. Saboda haka Da su an ka gina wannan aljannat, an ajiye ta ana jiran waɗanda za su shige ta lokacin yayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To da wace ni'ima ta daga cikin ni'imomin da ubangijin ku ya muku kuke karyatawa? Ya Allah, babu. Kuma godiya ta tabbata gare ka. Allah, kai ne abin godiya. Allah, ka sa kada mu zamo butullai. Allah ya muna ni'ima kowace iri. Ya Allah, ka sa mu daga cikin masu godiyarka magance da aikace.
ذواتا أفنان.
Su waɗannan aljannonin guda biyu, wato ma'abutan rehu ne. Zawatul agsan, ma'abuta a ainihin rehu ne. Itacen da ke cikinsu to suna da rehu. Kowane daga asali ne ya fita kuma ya yaɗu. Yadda ka ganin kwatankwacin itacen da kake gani, a ga ice za ka sa kare guda zai fito, haka zai ta girma. Wani tun da ya hito zai fara fitar da waɗansu sanduna a gehe ne. Wani zai ta yi haka nan sai ya ta ya taɓa taya sai su zama biyu, wani uku. Sannan kowane kuma zai zo ya fidda nashi. Sannan duk wanda ya hidda nashi kuma sai an kai wurin da za a ba da amfani, kuma sai ga waɗansu rahon gaba ɗaya sun ƙara ƙaruwa, duk kuma sun ɗauki ɗiya. Sai ga icce guda ya yi ‘ya'ya wato bila adadin. To itacen da ke cikin wannan aljannonin guda biyu ma'abota rehu ne. Su kuma rehun suna da rehunsu na ‘ya'ya. Allah ya sanya mu a ciki. Sai ya ce min
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Da wace ni'ima ta daga cikin ni'imomin ubangijin ku ya ku mutane da aljannu kuke karyatawa? Ya Allah, babu. Kuma godiya ta tabbatar maka. Sai
فيهما عينان تجريان.
Na'am, fihi ma'inani tajriyan. A cikin su aljannonin guda biyu akwai waɗansu maremari tajriyan masu bubbugowa suna gudana a ciki. Kowacen tana da su, bubbuga suka yi, suna ta fita, suna fitar da ruwa na gudana.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Ubangijinku ya yi muku, ya ku mutane da aljannu, kuke karyatawa? Ya Allah, babu ɗaya daga cikin ni'imomin da kai wato da ake karyatawa. Ya Allah, godiya ta tabbata gare ka. Allah, ka ƙara samu zan masu godiya zuwa gare ka bisa ga tare ni'imomin da kai mana. Sai
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ta lissafa ni'imomi ne da ya mutane da aljannun da sun kai mai biyayya, suka yi da'a, suka bauta mai shi kadai, ba su tara shi da kowa ba a cikin ibadarsu. Allah ya musu tanadi. Allah ka sanya mu a cikinsu. Sai ga ƙari kuma, yace fihima min kulli fakihatin ko? A cikinsu aljannonin guda biyu akwai kowane irin dangi na itacen marmari, zaujan, wato kala biyu, kala biyu, akwai ɗanye, akwai busasshe.
Akwai ɗanyen wannan, in ɗanyen haka so ga yanan shar, in kuma wanda ya bushe haka so ga shi nan. Sannan a wurin daɗi ba su da bambanci, sai dai shawa ta rayuwa kawai. Ba su da bambanci wurin daɗi. Wani aiki sai Allah. Duka Allah ya kawo su nau'i nau'i, dangi dangi. Kowane ɗan itace na marmari, lemu, ayaba, abarba, gwaba, gwadda, ga sunan kowanensu akwai dangi guda biyu, duk kuma masu daɗi ne. Hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, nan inda kake zaune a cikin gidanka na aljanna, ba wai sai ka tashi ba, ba kamar irin na duniya ba ne. Kana da lambun ko baka da lambu, amma dai akwai kuɗi a aljihunka. Yanzu kana sha'awar mangwaro, yanzu tun daga ƙauyen ko tun daga unguwarku sai ka yi tahiya yadda aka sai da mangwaro ka sayo. Kaga dai daɗi ne, amma kuma wato bai cika ba, saboda na farko in ka zo sai ka ba da kuɗi a baka. Na biyu kuma yana yawa irin abin da hake so, daɗin da hake tsammani ka samu gare kuma ba ka samu, sai ka tafi ka dawo. Kaga dai ya ƙara tsada. To na aljanna baka sayan ko ɗari, free of charge, kyauta ne. Sannan in kana tsaye daidai suke da kai, in zamne hake daidai suke da kai, in kwanci hake daidai suke da kai. Baka da buƙatar sai ka yi kowane irin tahiya don ka sami abin da ake so daga cikin waɗannan 'ya'yan itace. Za mu gani a gaba. Sai mi?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Da wace ni'ima ta daga cikin ni'imomin da Ubangiji ya yi maku, ya ku mutane da aljannu, kuke karyatawa? Da wace ta daga cikin su? Ba duk wanda abin da aka waɗi duk na gaskiya ne, duk gaskiya ne. Ana ba da labarin aljanna da tanadin da Allah ya yi a cikinta, dukkaninsu gaskiya ne. Gashi ana ba da labari baka gani ba, amma Allah ya buɗe ƙirjinka ka yarda da cewa da gaske ne. Wannan ita ma kanta ni'ima ce. Ya Allah ka ƙara ni'imta mu, Allah ka samu yarda da gaskiya, Allah ka ba mu ikon bin gaskiya, Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Sai mi?
متكئين على فرش بطائنها من استبرق.
Na'am.
وجنى الجنتين دان.
Masha Allah. Muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabraq wa janal jannatayn dan. Suna giggincire ala furushin, bisa ga waɗansu shimfiɗu, bata'inuha min istabraq. Cikin wannan shimfiɗar akwai alharini wanda yake cikakken mai kabri. Suna kwakwance a cikin shimfiɗun da suke da wannan tsari. Kai dai sai dai ka zo ka gani. Eh, sai ka zo. Ya Allah ka kai mu, Allah ka kai mu. Kai ta kwanci, kai ta kwanci, ba a cajin ka komi wurin kwanci. Amma duk wata shinhiɗa da za ka shinhiɗar duniya babu, sai ka biya. In ka tiwa ta wadda duk ta haiko wace, sai ka biya kuɗin da sun ka haiko waɗanda a baka ita. Sai ka gina mata wuri, sai ka yi wane ne, ka yi wane ne. In ka kahin ka fahimci shahidar ka tantance, sai ka isko ta wato ta kai dubbai wanda sun isa wani jari. Shinhiɗar da za a kwanta, ko a shinhiɗa kuma ɓangare guda ɗaya za a kwanta a hassahe.
Illa ma in ka kwanta ba ka koma juya zuwa wani ɓangare daga cikin shahidar, zai kawai a ce ma as-salatu khairun minan nawm, sai ka kakkaɓe ka tashi kenan. Kaga dai duk bata da daɗi, amma waccan kwanci kawai za ka yi. Ya Allah ka gafarta mana. A wajen aljannatayn dani, sannan ‘ya'yan itacen cikin waɗannan aljannonin da za a katso su ko za a ɗebo su, dan wato kusa suke, wanda ke tsaye da ya ɗaga hannu ne zai kama ya ci abin da rai ne yake so. Idan kana zaune baka da buƙatar sai ka tashi, za su zo kusa da kai. Dan suna nan kusa, za su taho daidai kai, ka ɗiba ka ci abin da kake so. In kwanci hake baka da buƙatar sai ka yi zamne, dan nan kwancen za su taho daidai da kai, ka ci abin da kake so ka bar su. Kowane hali hake, kowane irin hali yake, baka da buƙata sai ka canza su don samun wayannan 'ya'yan itace, saboda kusa suke da kai. Banda tsarin Allah wa a haka. To abin da Allah yake kiran mu, mu dawo mu kaɗaita shi da ibada, mu kiyayi shirka, mu kiyayi bid'a, mu kiyayi saɓon Allah, ko a ɓoye balle bayyane, da bayyane da ɓoye, mu kauce ma dukkan wata alfasha. Mu yi hankuri kuma, saboda galibin wato a duniya da ababe na jin daɗi waɗanda yake a cikinsu akwai matsala, wato duniya na cikinsu an lulluɓe ta da kayan daɗi, amma kana ɗiba su guda guda kana ci, kana ɗebe wanga ka kai ga wancan, ko da kaka kai gare su sai ka isko ashe da can ƙarshen matsala ce, ƙarshen azaba ce, ƙarshen wahala ce, ƙarshen guba ce. Sai a ga mutane na ta tururuwa. Yanzu wannan hilin da kiɗi ne aka yi, kai ɗan adam kai ka yi lisa shi wanga titin da aka samun sarri ina sai dai a canza wata hanya, amma kai da kanka baka fara biyo ta da abin hawa. Amma da yake aiki ne na Allah, ka duba ka gani, duk inda aka wa'azi irin wannan a cikin garin, ko wuri nawa na aka yi, to waɗanda ba su tahi wa'azin ba kuma babu ruwansu da shi, su sun kai yawa, su sun kai yawa, yan kaɗan ne. Duk inda aka wa'azin nan, in an tattaro su ba su kai jama'ar da ba su zo shi ba. Kuma wani bai da komi, bai da lalura komi, haka kawai dai an hana mai zuwa shi, ko son rai ne ko shaidan. To ababen da suke tattare da alkhairi su ko wato ba a sa jin daɗinsu ba kai tsaye a cikin zukata. Yanzu ka dubi tarawihi, raka ga 11 ne, kuma guntaye guntaye gutu gutu malam. Amma ka tafi kowane masallaci da ake sallar ka gani, mutum nawa haka gani ciki, mutum nawa ne. Ita ce wannan tsayuwar da an ka ce duk wanda ya tsayu a wurin wannan sallah imanin wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta mai zunubinsa wanda ya wuce. To amma shedan ya hana, kuma abin na nan na yi ƙasa, shi na ta yi ƙasa ƙasa ƙasa, gashi ko rabi ba a kama ba. Illa yanzu muna cikin farkon wato sulusi na biyu. Mun ƙare sulusi na farko, yanzu mun shigo sulusi na biyu, yau ɗaya ga sulusi na biyu. To kuma ga abubuwan suna ta ribas. Ya ku jama'a, wallahi ba yanzu ne za a cimma daɗin abin da ake yi don Allah ba.
Daɗi, natsuwa, kwanciyar hankali, wato ranar da za a same su tana zuwa. Amma duk da haka, duk kwaramin da ake gani, duk wanda ya riƙe Allah ya riƙo, wallahi sai Allah ya sanya mai natsuwa. Babu abin da ke zuwa ya ɗaga mai hankali. Sai ka ga mutane sun hirgice, sun zama wasu iri, hankalinsu ya tashi kan me? Sai ka bibi abin, sai ka isko ba komi ba ne, amma ya ɗaga hankulansu. Amma mutanen da suke tare da Allah, kuma Allah yana tare da su, sai ya sanya musu natsuwa. Ba ganin hirgita da tashin hankali a huskokinsu. Ya ku jama'a, mu riƙe Allah riƙo, mu riƙe wannan addini riƙo. Wallahi babu addinin da ya kai shi a duniya, ba a yi shi ba, kuma ba za a yi shi ba, shi kaɗai ne. Saboda haka a bi Allah kuma don Allah. A sami.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku na duniya da na lahira, ya ku mutane da aljannu, kuke karyata? Yanzu duk waɗannan ni'imomi da ake faɗa mana ne yanzu nan na lahira ne da Allah ya yi tanadin su, wacce a ƙarya? Da waɗanda an ka faɗa mana nan a duniya, ga sunan muna amfana da su, da waɗanda aka faɗa mana da an ka ajiye mana a gabanmu, dukkaninsu gaskiya ne. Duk gaskiya ne. Ya Allah, godiya ta tabbata gare ka. Na'am.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Na'am. Fihinna qasiratu tarfi lam yatmishunna insun qablahum wala jan. A cikin wato waɗannan aljannonin guda biyu da an ka ambata, da an ka ce fihinna, a cikinsu wato akwai wasu shinhiɗu waɗanda a cikinsu wato alharini ne mai kabri a cikinsu. Sai an ka ce kuma da masu takaitaccen ganinsu, wato mata a ciki, ƙasiratu ƙarfi nisa'un ya ƙasurna absarahunna ala azwajihinna la yanzurna ila gairihim. Sannan waccan shahida kuma ga mata, babu duk namijin da ba nasu ba ne, babu ruwansu da shi, ba su gani ne, bai buɗe masu ido, ba irin matan duniya ba ne. To suna nan a aljanna, duk Allah ya aje, bai jiran kowa sai ku, ku ɗaya aka jira. Amma wannan ba ta samu sai an bi Allah da gaske, da gaske, sai an yi hankuri. Ga mata, duk wanda ya shiga gansu yana son su, kai ko wanda bai shiga ba, yanzu da ka haɗi wani ya fara haɗe miyau. To amma sai fa sai an yi aiki, wallahi sai an yi aiki, sai an yi hankuri. Ka yadda da tasku, ka yadda da yunwa, ka yadda da huntunci, ka yadda da ƙishirwa, ka yadda da kowace wahala, in dai ɓangaren Allah ne, to ka yadda da su. In kai hankuri za su wuce. Ana nan ana kwana ana tashi, sai ka zo ka bar wannan duniya wadda a cike da ƙura, ƙura ta zunubai, ƙura ta laihuka. Kullum ana kashin mutane, ana zaluntar su. Kullum zalunci babu awar da ba a yi ne.
Kuma babu kalar da ba a yi. Kuma duk bayan Allah ne ke wannan aiki. Kuma wasu ake zalunta. Ai kai waɗanda an ka zalunta ma su sun yi waɗanda sun ka zalunce su cin riba fa. Ba dai kai an ka zalunta ba, to sha kuruminka. Allah yana nan tare da kai. Wallahi komai ta daɗe sai ya isan ma. Ko kana duniya ko baka duniya, ko an kakkaɓe, sai Allah ya isan ma zaluncin da an kai ma. Ai ɗan adam gaugawa kawai yake da ita. Sannan zalunci bai da daɗi, yi hankuri. Komi girma wanda ya zalunce ka zai koma ƙarami. Akwai ran da zai koma ƙarami, kai da an ƙarami ya zalunce ka, Allah zai girmama ka a ranar. Don ko shi ko shi ko shi ko abi ne, lalle sai Allah ya biya cikin kaya ne. Saboda haka wato zalunci bai da daɗi, amma in ta kama an yi ma babu za ka yi haƙuri, bar ma Allah. Amma ba ana cewa duk zaluncin da an kai maka bar ma Allah, kuma ba shi nika ne ba. Wanda kaka iya kai inda ake iya nemo ma haƙƙin naka, to kai can a nema maka shi. Ba kai laihi ba. In ka tafi kotu ko ka tafi wurin hukuma, wane ya zalunta, ya yi min kaza, ya min kaza. To in ka san za a yi amso ma a kai, an so ma shi kenan. To Allah subhanahu wata'ala ya taimaka mana, ya yi muna gafara. Akwai tanadi da Allah ya sa a cikin wannan aljanna ya ajiye su waɗannan mata, lam yatmishunna insun qablahum, kafin su yan aljanna masu wannan mata su shahe su, to babu wani ɗan adam da ya taɓa yi kusa gare su. Ma'ana babu wanda ya taɓa budurcinsu. Yadda Allah ya yi su haka suke, ba irin na duniya ba ne. Wanda za ka aure ta budurwa ka aura, amma kuma hotonta ne. Wata ba haka nan ba. Amma matan aljanna babu wani ɗan adam da ya taɓa kusatarsu da sunan ya ji daɗi da su. Don tun da Allah ya abi ne aljanna, suna can aljanna, kuma babu mai samun su sai wanda ya shiga aljanna. To kaga bai gansu ba tukun. Wala jan, balle ma aljani. Shi ma ka san aljani a nan duniya shi na taɓa mata, shi na taɓa matan mutane. Aljani ne zai taɓi matan mutane. To duk dai yadda take, babu mutum ko aljani da ya taɓa taɓa wa'annan mata. Ya Allah ka samu dace.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya muku, ya ku mutane da aljanni, kuke karyatawa? Waɗanne ne daga cikin su? Yanzu wannan labarin cewa ga abin da Allah ya ajiye a aljanna, ga yadda aljanna take, ga irin kalar shahidar da take shi, ga kuma abin da ke cikinta, dukkaninsu wane na a ƙarya? Ya Allah, dukkaninsu gaskiya ne, kuma godiya ta tabbata gare ka. Mi a misalin su?
كأنهن الياقوت والمرجان.
Ka annahunna al-yaqut, su matan nan in ka gansu kaman siffarsu kaman yaquti ne, kaman yaquti ne launin su, tare da kalar da Allah ya kera su da ita, to kuma suna Allah ya kwatanta su da yaqut. Irin waɗannan kayayyaki ba kowa ya san su ba, don ba kowa ka ganin su ba, don ba ƙananan kaya ba ne da talaka ke saurin gani. Ƙila sai ka bar ƙasar ko a ƙasar ku sai ka tafi waɗansu manya-manyan wuraren da kai Ko ni ire-irenmu ba mu iya shiga wurin balle mu gansu, saboda kaya ne masu daraja, sai waɗanda sun ji kansu suke iya shiga wurin waɗanda su gansu. Kalar da jansu, wal marjan, da kuma marjani. Shi murjani wato wasu duwar watsu ne, a cikin teku aka ɗebo su, a cikin teku. Kamar misalin su irin 'yan duwatsun nan da aka ɗaurawa, waɗanda mata suke ɗaura, ko a ɗaura ga hannu ko a ɗaura ga wuya, waɗanda aka ce maganin kandu. Maganin kandu ka wake kula uzai ka ja. Eh, kula uzan nan duk sanda kai sallah ita yanzu su an maganin kandu. Eh, wannan abin da ake ɗaura sai a ɗauro ma yaro, sai a ce wai in an kai kandu wato wannan abin ga fashe, to wai in ya fashe wai a wani ya mai kandu ne sai bulguce. Kai, kamar kula uzai ka ja. Eh, ai ta karanta su duk bayan sallah, ka kiyaye wannan askaru. Annabi ya tabbatar cewa duk wanda ya kiyaye su, to babu wani shaidani na mutum ko aljanu komi baki ne sai ya yi abin da zai hita shi barka, ba zai kai gare ka ba. Kuma ta yake da abinka kullum, kuma kowace sallah, kullum kowace sallah. To Allah ya taimake mu. Saboda haka wato wannan kwatankwacin su waɗannan matan kamar yaƙuti ne wato da marjan. Sai
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin wannan ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake lissafa muku a duniya da kuma lahira kuke ƙaryata, ya ku mutane da aljannu? Wacce ta daga ciki? Babu ta ƙaryatawa, dukkanin su gaskiya ne. Kuma godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Sai
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Na'am, hal jaza'ul ihsani illa al ihsan? Ko akwai sakamako ga kyautatawa banda kyautatawa? Duk wanda ya kyautata, abin da a sakamako gare shi a kyautata mai. Eh, ma jaza'u man ahsana al'amala fi dunya illa al-ihsan ilayhi fil akhirah. Abinda Allah yake ba mu labari, babu abin da a sakamakon wanda ya kyautata, yayi don Allah, yayi aikin Allah don Allah bisa koyarwa ainihin manzon da ya aiko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bisa ga koyarwa sai yi, to babu abin da ya cincinta da shi a banda yayi haka a duniya, yayi hankuri da duk tasku da abin da ke ciki na rashin jin daɗi da damuwa, duk ya hankure su, to babu abin da a kyautatawa da za a yi mai a lahira banda a sanya shi aljanna. Eh, shi abin da za a mai. Fahatanil jannatan, kaga waɗancan aljannonin guda biyu da an ka faɗa maka labari, sun tabbata ne da ahlul fadli as-sabiqin, ga ma'abuta falala da daraja waɗanda sun ka gabata. Sahabbai kenan, sahabbai da waɗanda sun ka bi su, da waɗanda sun ka bi su, su suke da wannan al-mawsufin, mawsufatain, waɗanda an ka siffanta su, su aljannonin nan guda biyu an siffanta mana su. Eh, to akwai waɗansu waɗanda su ko sun biyu ne su ko, to ba na baya gare su ba su a can ba, su kuma su suna can ba su nan. To akwai wani tanadi kuma da an kai mana yanzu waɗanda sun ka biyo su, shine
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, ci gaba.
ومن دونهما جنتان.
Ƙara.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Ƙara.
مدهامتان.
To tsaya nan. A fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake lisawa muku a nan duniya da kuma lahira kuke kareta, ya ku mutane da aljannu? Ba ɗaya daga cikin su, dukkanin su gaskiya ne. Kuma godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Sai ya ce wa min dunihima jannatan, banda wayancan aljannoni biyu da an kalli su maka ɗazu, to akwai wasu yanzu. Wa min dunihima, akwai wasu koma bayan su, su ma biyu. Mudahammatan, wato waɗanda yake sun wato cikakku ne. Akwai tsanwa wanda saboda tsanwa da ni'imar dake, wato har tsanwan ya rikide ya zama yana da ɗan duhu duhu, shina walƙiya. A konan mutum in ka ga in ni'ima ta kutsa shi, in ni'ima ta ratsa shi, sai ga in ka kalle sai ga fuskar tashi wato ta yi wani abu tana walƙiya, shi na abin nan ta yi duhu duhu haka kuma mai walƙiya, saboda ya sha ni'ima. A nan duniya ɗan misali, to aljanna akwai wasu can waɗanda yake su ma Allah ya tanadin su daga cikin siffofinsu kenan, wato mudahammatan. Wato wannan suna daga cikin ayoyin da wato na zamanin gada muke ciki, saboda wato ba a son a riƙe mutane. Kawai da an karanta Fatiha sai a ce mudahammatan, Allahu akbar, shikenan an yi ruku'i. Kahin ka ce kwabo an gama sallah raka a 10 kaza an gama. Sai ga mutane na ta sheƙa suna yi can. Akwai masallaci da an kai na ana da sunayensu, ba sai na haɗe ba. Allah shiga harta mana. Saboda haka wato mu yi ƙoƙari, mu yi hankuri, mu jure, mu wa Allah biyayya da ɗa'a, mu bi abin da duk damuwar da muke ji, to mu yi hankuri da ita iyakarta nan duniya. Mu bi Allah, mu yi gaskiya, mu zama ita a gurin mu gaskiya, mu kau da kanmu daga ƙarya da dukkan wani aiki da zai kai mu gare ta. Mu yi hankuri da abin da yake a hannunmu, kada mu buɗe ido, wato ainihin duniyar nan ba a iya kai ƙarshenta. Wallahi duk inda ka kai sai kaga wanda ya hika, duk inda ka kai sai kaga wanda yake gaba da kai, kuma a duniyar nan a kowane ɓangare. Saboda haka in kai wasa sai duniyar ta shagalce ka, kawai kan ajima sai ka ji kawai ga ka kabari. Kaga an yi fargajaji kenan, babu hilin dawowa balle a gyara. To Allah ta'ala shi gyara mana. Abinda mun ka faɗi daidai daga inda muka fara zuwa nan da muka tsaya, a haka Allah ya so, kuma muna roƙon ya arzuta mu da kiyayewa da aiki, kuma Allah ya sa ya zama sanadin samun tsiran mu duniya da lahira. Abinda muka karanta ba daidai ba ko muka yi bayani ba daidai ba, wannan da gare mu ne masu karatun da bayani. Muna fatan Allah shi gafarta mana shi kuma ya ɗebe shi a cikin tunaninku baki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.